Assalamu alaikum wa rahmatullah. ‘Yan uwa, wannan kuma sirri zan bamu wanda za ka tsare kanka wato daga baki miyagu da sauran wato mahassada, saboda yanzu kusan za a ce kowa damuwar shi kenan. Kai kowa ma kawai, don ba wanda wani zai ce ai yanzu baya tare da wa'inda za a ce eh wa'innan suna jin haushinka. Kusan zan ce zai wuya in za a samu mutumin da ba shi da su. Wannan aiki ne mai sauƙi. Aiki ne za ka yi shi na tsawon kwana 7. Idan ka ji daɗin shi, ka wuce kawai ka yi ta yi ma'ana. Saboda ni ban iya in ba da sirri wai in ce wai ka yi yanzu, ka yi anjima, ka yi gobe. Na fi so ni in zan yi sirri kawai in ɗauka in yi ta yi. To amma zan baka aikin zuwa kwana 7. Za ka samu wanda ya iya rubutu, ka samu ko yaro ne, a biya shi biya mai kyau, sai a rubuta daga alamtara zuwa nasi. Daga alamtara kai fa zuwa nasi. Idan ya samu a maimaita sau bakwai bakwai, in bai samu ba a yi ɗaɗɗayan, alhamdulillah. Idan aka wanke rubutun sai a kawo garwashin wuta, sai a tsoma a ciki. In yayi cu ɗin nan shi kenan, kawai ka ɗauka ka sha. Don Allah ka yi kwana 7, ka yi kwana 7 kana yi. Wallahi za ka yi mamaki. Hanyoyi za su ringa buɗewa. Tunda yawancin mu abin da yake kashe mu ba mu sani ba. Akwai hassada irin ta mutane, akwai wani yana maka wasu ƙulle-ƙulle. To Allah ya sa dai mu dace. ‘Yan uwa, a jarraba wannan aiki, za a ji daɗin shi. Sannan kar a manta, don Allah a yi sharing, a tura ‘yan uwa, saboda da yawa kowa da kowa ya amfana da karatun. Ina kowa da kowa fatan alkhairi.